Inda rai ba zancen ban kwana, ko mutuwa ta san nisan kwana.
Lalle kin sha gwagwarmaya a birnin Inda Rai.
Ashe wuya samsam a sabo.
Shajiya, Ba mu labarin yadda kuka yi da aljanar.
Bari na ba ku labarin gwagwarmayar da na yi da aljana a birnin Indarai.
Mu zuba mu gani, dan halakka fasa, amma kada ki manta faɗan aljan da bil'adama babu kyau.
Ke ma kar ki manta, faɗa tsakanin mutum da aljan ba daɗi.
Kin gama gudun?
Ba na gudu a fagen jarumta.
Bari na sanar maki abin da baki sani ba. Na miki nisa akan san abin da kike so, dan tuni muka kulla soyayya da shi.
Baki isa ki so abin da nake so ba. Baki san an halicce ni dan shi bane, kamar yace aka halicce shi dan ni.
Inda rai ba zancen ban kwana, ko mutuwa ta san nisan kwana. Bayyana ƙarshen sirrin ɓoye, ashe wuya samsam ba a sabo. Inda rai, inda rai, inda rai, inda rai, inda rai da rabo jinjiri ya dabo, so ba zai mutu ba. Inda rai da rabo, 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 inda rai da rabo.
Bari na shaida miki tun daga ni gaki.
Faɗi abin da zaki faɗa, ina kallon ki ido cikin ido.
Sai na canza miki murya ta yadda idan kin kira shi ba zai ansa ba, kuma kar ki manta ina tare da shi. Ke da ganinsa har abada.
In juranka ka sa mutum a cikin masifa ka zo kana mai dariya, watan wata rana za ka yi kuka da hawaye. In kin isa ki fito mana, wallahi na fi ƙarfinki.
Wajen fatin nan ya zo ya ragargaji lacca musamman akan ma'aurata.
Lokacin yake zama ustaz.
Abin nan fa na rana ɗaya ne.
Ka bari idan aka zo shiga shagalin nan sai a ɗauki kuɗi a baka.
Yanzu ina za mu je?
Jamila Makira.
A baiwa Allah, ko zan iya taimaka miki? Idan na ga uwa kin daɗe a rana.
Ka san ko ni matan aure ce?
Na haɗu da kamilalliyar mace.
Daga ganin mace tana tsaye a bakin hanya sai ka tsaya?
Na yi miki alƙawarin duk inda zaki je zan kai ki.
To duk wanda ya min alƙawari ko zai mutu sai ya cika min wannan alƙawarin wallahi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, kin ji na yi miki rantsuwa. Duk inda zaki je zan kai ki.
To me sai ka wani rantsewa?
Jamila Makira. Idan kaddara ta afkawa bawa, babu mai fitar da shi sai Allah. Haka idan rabonka ya tsaga ko na duka ne sai ka sha. Jamila Makira.
Idan kana ganin mata akan hanya baka tayawa, zaka wuce mata aurenka.
Tunda ka rantse ka je.
Baiwar Allah, baki gaya mana sunan naki ba.
Ni suna na Jamila Makira.
Yayi nauyi da yawa.
Amma ni ban ga aibun hakan ba.
Wannan sunan bai dace da ke ba kwata-kwata.
Haka kuke gani.
Tunda muka ɗauko ta, ai ya kamata ka bari mu je mu sauke ta tukunna ko?
Ni zan shiga gida. Idan ka dawo ka mun magana.
Sanda ka ɗauki alƙawari baya.
Sun haɗu da ƙaddararsu, sun kuma faɗa mawuyacin hali yayin da sukuni ya ƙaurace musu, duk a cikin shiri mai dogon zango na Jamila Makira.
Ni fa wallahi tallahi na shiga bala'i.
Ai bai kamata ka gaji ba.
Kakata ta rasu.
Ai sauƙi ya samu.
Ya fi na je jana'izar kakata?
Sai ka gama da uzuri na sannan ka je naka.
Biki na fi saura sati ɗaya.
Jamila Makira. Ku kasance da wannan shiri a cikin tashar Makira TV wanda zai fara zuwar muku ranar Juma'a 4 ga watan Disamba. Jamila Makira.
Ba kya gani na da shigar kamala?
Sha shisha.
Ina da wani babban uzuri ba a gabana.
Ban gane kana da uzuri ba.
Ai ni tunani na bai wuce na kai ki gida na ajiye ba, shi yasa.
Kana da babban uzuri amma ka ɗauko ni daga inda nake tsaye.
Kamfanin Brothers Point Multimedia ke sake gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango. Shiryawa Alibek, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishari.
Malam ɗan gaya mun a
A ni ban zo da ATM.
Wannan kuma da na ciro a motar ya expire.
Labari tsarawa tare da bada umarnin shirin Malam Aminu Asaraf.
Ai duk wanda zai ci abinci da shaidan dogon cokali ke samu.
Malam ban gane ba fa, na ga kana ta haɗa rai ne.
Jamila Makira.